Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo, kashi na 21 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ƙarfe 10 safiyar Alhamis daidai 'yan sanda guda biyu suka taso ƙeyar Asad zuwa cikin kotun. Hannun shi da kafafuwan shi duka an kwane. Da za su wuce, Ummi ta sun koyar da kanta kasa tana share hawaye. Nabila da yan biyu kuka, Hajiya kuka take a daidai kunnen yaya take cewa, "Allah, duk wanda ya yi marayan ka wannan kasafi, Allah ka wulaƙanta rayuwar shi." Tana faɗa tana kuka. Shi ma ɗayan da ya ba da shaidar Asad ne ya kisan kai, 'yan sanda sun shigo da shi, sai dai shi ba anko a tare da shi. Tunda ɗayan ya gudu dama tun ranar, wanda ba san me dalilin guduwar tashi ba. Kotun ce ta ɗauki surute, daga bisani alƙali ya gyara murya, daga nan shiru ya biyo baya kafin ya soma magana. Mai gabatar da ƙara daga lauyan ɓangaren lauyoyin gwamnati, muna sauraron ka. Da sauri mai shigar da ƙara ya tashi da takarda a hannun shi ya soma jawabi. A yau Alhamis 10 ga wata za mu karɓi karar da lauyoyin gwamnati za su tsaya a kanta domin kare musu haƙƙoƙinsu, wanda aka tabbatar da sanda Asad Muhammad Gadanya a Ɗorayi ya caka wuka akan yana bin shi bashin kayan maye, ya siyar mishi bai bashi kuɗin ba, sai kawai ya kashe shi, wanda shaidun mamacin suka tabbatar da hakan. Mai gabatar da kara ya gama karantowa sannan ya koma ya zauna. Alƙali ya gyara murya tare da cewa, ko lauyan mamacin yana nan, yana da tambayar da zai wanda ake kara? Wannan babban mutum baki ya tashi tsaye tare da cewa, sunana Barista Kamaluddin Muhammad, lauyan gwamnati mai kare Musa. Ina fatan kotu mai adalci za ta duba irin yadda wancan bawan Allah ya amfani da kaifin wuka ya soka wa Musa saboda kawai ya hana shi kuɗin kayan maye, wanda kowa ya san illar da kayan maye kan jawo a cikin al'umma. Alƙali ya ce, ko Barista Kamal na da shaidu akan tabbatar da kisan? Da sauri Barista Kamal ya ce, ƙwarai kuwa, mai girma mai shari'a, domin ga ɗaya daga cikin shaidun na a sama, za a iya yi mishi tambaya akan hakan. Alƙali ya rubutu akan takardun kafin ya mayar da hankalinsa kan wanda zai ba da shaidar kisan kan. Da farko za mu so mu ji jin sunanka da kuma alaƙarka da mamacin tare da takaitaccen tarihinka. Wanda zai ba da shaidar kisan ya ɗan share gumi kafin ya fara bayani. Sunana Ila, ɗan nan auren shanu. Rashin sana'a da halin yau da kullum na matsin rayuwa da muke fama yasa muke je wajen Zaki. Shi yake ba mu kayan maye muna saida mushi, ni da murgaye Musa. Kwatsam ran nan sai mahaifiyar Musa ta soma rashin lafiya, muka kai ta asibiti. To balazin da Musa zai bawa Zaki sai zai yi hidimar mahaifiyar shi a asibiti har ta samu sauƙi, shine muka je wajen shi don mu ba shi haƙuri akan za mu kawo mishi daga baya. Shine ya ce ba zai yarda ba, sai hayaniya ta kaure. Kawai sai ya zaro wuka ya soka Musa a ciki, daga nan rai ya halin shi. Tun da ya soma magana, Asad ya kura mushi ido, a cikin ranshi yake ambatar sunan Allah tare da neman tsari da sharrin mutum, domin tun da yake bai taba ganin shi ba, amma ya dage yana zuba masa wannan kazafin. Kaico. Bayan Illa ya yi shiru, sai Barista Kamal ya kuma tashi tsaye tare da cewa, da waɗannan jawabai gamsassu muke roƙon kotu da ta gaggauta yankewa Asad Muhammad Gadanya hukuncin da ya dace ga wanda ya wa ɗan uwa musulmi kisan kai. Na gode. Alƙali ya ce, Barista Kamal, koma ka zauna. Ko lauyan da ke kare wanda ake zargi tana da wata magana? Cikin nutsuwa Aisha ta miƙe tana turawa Bilal takarda kafin ta karasa tsakiyar kotun ta sallama tare da cewa, sunana Barista Aisha Isa Hashim, lauya mai kare wanda ake zargi Asad Muhammad Gadanya. Ina son wannan kotu ta duba tarin jawaban da zan zayyano tare da tarin hujjoji na akan cewar wanda ake zargi ba shi ya kisan kan ba. Kotu ta tsida. Aisha ta ci gaba da cewa, a tarihin rayuwa Asad, tun daga tasowar shi haka yau ba a taba kama shi da kayan maye ba. Haka zalika bai taɓa faɗa da makami ba. Ina da hujjoji da shaidu akan tabbatar da hakan. Sannan maganar da Sama'ila ya faɗa duka shirme ce, domin babu makama bare tushe. Saboda ya ce suna amsar kayan maye wajen Asad. To idan har da gaskiya maganar tashi, me yasa wancan ɗayan ya gudu bai tsaya ba? Sannan ya ce Asad yana ba mu ya daɓa wa Musa wuka a ciki. Gabaki ɗaya binciken likitoci ya nuna ta cikin wuyan Musa aka yanka shi, kuma lokacin da aka yi kisan kan ya sha bamban da lokacin da aka ce Asad ya yi kisan, ba lokaci ɗaya ba ne.
Ina da cikakkiyar shaida hakan ta hanyar takarda daga wajen likitan da ya duba gawar. Ina son kotu ta watsi da wannan sharrin da wasu makiya kan so su ɗora wa wannan wanda bai ji ba bai gani ba. Objection, my lord, cewar barista Kamal. Alkali ya raga mashi hannu tare da mai da kallon shi wajen Aisha, yana cewa kotu na son ganin shaidu tare da takardar da likita ya bayar don son tabbatar da haka. Cikin nutsuwa Aisha ta soma kiransu ƙaura waɗanda suka shigar manyan kaya kamar ba su ba. Asad ya lumshe ido yana ambatar, ya salam, ashe sai kana cikin masifa kake ganewa ke son ka da gaskiya. Su ƙaura sun yi matuƙar bashi mamaki da suka halarci kotun domin su kare shi. Cikin nutsuwa take tambayar, suna ba ta amsa kan yanayin rayuwa Asad. Daga ƙarshe ta nuna shaidar asibiti da bayanin likitan da komai, sannan ta ƙara da cewa shekarun baya kowa ya san Asad nutsatse ne. Kwatsam sai kaddara ta gifta cikin rayuwarsa, wanda hakan ya nuna alamun tambaya. Ya mai girma mai shari'a, tabbas duk wanda ya ƙoƙarin yi wa Asad wannan kasafin ya kasance maki ne na jikinsa. Dan Allah kotu ta duba tarin hujjoji na akan hakan domin ta yi wa Asad adalci. Alƙali ya rubuce rubuce kafin ya ce, ko barista na da abin cewa ga Ila? Ta matsa gaban Ila ta ce, Malam Sama'ila, ko zaka gaya mana ina ka so sanin Asad har wannan harka ta kulla tsakaninku? Kada ka manta kai kana hauren shanu, shi yana ɗorayi. Waye ya muku hanyar sha kuka saba yake baku kayan maye ba tare da shamaki ba? Sannan shi wanda ya gudu din me yasa bai tsaya ba, ko yana tsoro ne? Objection, my lord, tambayar Aisha tana yawa dan ni ban tambayi wanda ake zargi ba saboda na tabbatar da yayi kisan, cewar barista Kamaluddin. Alkali ya gyara murya ya ce, barista Kamal, kana karya doka, ta yaya ka yanke hukuncin shi ya kisa bayan shari'a sabanin hankali ce, takan iya sauyawa? Sannan me yasa kai magana ban baka dama ba? Sannan hurumin tambaya an ba kowa wani lauya, an ba kowane lauya dama akan kes ɗin da yake yi. Kai ne baka ga damar yin tambaya gare shi ba. Muna sauraron ki barista, ci gaba. Barista Kamal ya kwafa ya koma ya zauna. Ina jin ka Sama'ila, ni da mutanen kotu muna sauraron amsoshinka. Ya share gumin da yake to masa, jikinsa yana rawa. Bai da abin da zai ce, basirar shi ta kare. Kusan minti 10 ya ki magana ta kuma cewa, ya mai girma mai shari'a, Sama'ila bai da abin cewa. Abu na gaba, jiya ban kwana a gida ba saboda barazanar da na fuskanta a hanya ta wata mota da take bin bayan tawa. Bayan na koma gida nake sanar da mahaifiyana kada su kwana a gidanmu. To bayan mun kwana a gidan da muka je, da safe sai muka da gida, nan na tarar da an fasa mana ƙofa, har na ɗauki hoton yanda aka yi wa gidan namu. Ga tarin hujjoji na a bidiyon nan, idan da majigi kusa kowa ya gani. Sannan ga wasiƙa akan gargaɗi na na janye wannan shari'a. Mutanen kotu suka hau surutai. Alƙali ya nemi da kawo majigi wanda aka jona da wayar Aisha. Nan da nan komai ya fita yanda ake so. Kotu ta hau hayaniya kafin wani yaron alƙali ya amshi wasiƙar ya karanta kamar yadda Aisha ta karanta a baya. Sama'ila ya duba gabas, yamma, kudu, arewa, babu maceci sai Allah, sai kawai ya hau kuka wanda ya ji hankalin mutanen da ke cikin kotun, kowa ya zuba mashi ido. Cikin kuka yake cewa, na rantse da Allah sharri muka yi mashi, ba mu taɓa ganin shi ba ma, kuma zan faɗi wanda ya biya mu kuɗi akan mu yi masa sharrin, amma wallahi sharri ne, ba shi ya kisa ba, mu muka kashe saurayin. Ya zo wucewa zai tafi makaranta, muka naɗe gawar muka jefa inda ake ajiye motar shi. Da ya zo wucewa muka zuba mishi jinin karen da muka yanka tare da wuka, muka kira jami'ai tare da mutanen unguwa, kuma duk biyan mu aka yi. Wannan ba sabon abu ba ne a wajen mu, sana'ar mu ce, mu yi dil a biya mu. Kabbara mutanen cikin kotun suka ɗauka, kowa so maganganu, bakin Aisha ya kasa rufuwa, domin wannan doki ne daga Allah, shi ke wanke bawan shi. A wannan hayaniyar da kotu ta ɗauka, kafin alƙali ya ce ya shiru, kawai aka ji ƙara harbi tas, wanda ba daga wajen kowa yake ba sai daga wajen wani rikakken basamudan ɗan daba baki mai tarin suma wanda ya kutso daga cikin dandazon jama'ar da suka zauna domin sauraron shari'ar, wanda ya jire harbinsa a saman cikin Sama'ila, wanda a take a nan ya faɗi, jini ya balle. Ko kafin 'yan sanda su karasa wajen, ɗan daban ya kwashe da dariya ya saita kanshi, shi ma sai ji kake tas, har sau uku ya harbe kanshi da kanshi, wato dai ya kunar bakin wake. Nan da nan kotu ta hargitse, mutane suka gudu, kowa ya tsorata da wannan lamari. Da kiran sanda suka lafar da wannan hayaniya da guje-guje kafin alkali ya tattara kayan shi ya fita yana cewa sai gobe za a dora.
Haka aka saka Asad a gaba zuwa cikin kurkuku sai zuwa gobe. Gawar Ila kuma 'yan sanda suka hada da ta wannan ɗan daban suka yi mutuwara da ita. Tsomi suka shiga motar Aisha zuwa gida, kowa jikinsu ya sanyi. Da wannan lamari fatan su gobe ta yi su ji yaya shari'a za ta kaya. Barista Aisha tana ta kwantar musu da hankali akan insha Allah Asad zai fito tun da gaskiya ta halinta. Sai dai ta so Ila ya faɗi wanda ya saka shi hakan. Kuma ta san ko ma waye ya saka aka rabi Ila to yana da hannu a yi wa Asad sharri. Dan kara tona shi ne yasa yayi haka. Amma tafi tafi gaskiya za ta yi halinta. Amma kowa ka duba cikin su Ummi ya bakin cikin rasuwar Ila dan sun so ya tona kowaye. Tunda suka shigo gida take shiga banɗaki saboda gudawar da ta kama ta. Wai ina kike ne? Ina ta tsayewa fa. Da sauri ta fito tana riƙe da buta ta ce mu shiga ni ciki na ne ya hargitse. Wallahi fa na firgita matuƙa. Ya kwashe da wata irin dariya tare da ce mata, to me ya saura kuma? Magana ta kare, mu ci mu babu babbaka, komai ya zo cikin sauƙi. Ni yanzu ma ta dawowar my princess nake yi. Saura kwana 5. Falmata ce ta karaso ta zauna tana share gumi tana cewa, wato ni fa Alhaji na riga da na sadakar asirin mu ya gama tonuwa. Sai kawai na ga Oscar ya bayyana. To wai yaya aka yi haka ne? Duk ban da masaniya. Yaya ne ya koma kusa da ita ya zauna yana kallon ta sannan ya ce mata, wato yaron nan Ila ya so ya ja mana bala'i. Ya manta waye ni, ban fito ba sai da na shirya. Wallahi ne alƙawarin duk wanda ya nemi ya kawo wargi akan wannan cikar burin nawa sai na hallaka shi ko waye. Fata na ga na mallaki kamfanin nan ya zama nawa na kashin kaina, har Ila ya isa ya rusa min shiri na. Ya san shekaru nawa na ɗauka ina wannan aƙilan. Falmata ce ta kwashe da dariya tana kallon shi sannan ta ce, sai da kai baban Hassan da kuma Husaina ga kuma Aisha a sawun gaba. Haka nake son ka jarumi na. Amma da ka tsaya kana wani cewa jinin dan uwa. A da ka san wannan yanzu daga kai sai 'ya'yanka. Alhaji ni ka bani bayani yanda kai Oscar ya bayyana a kotu. Yaya ne ya gyara zama kafin ya so mai mata bayani. Wato kin san fa Oscar ba ƙaramin hatsabibi ba ne ba. Ya gajiya ya gayo a wannan harkar. Tunda idan ba za ki mance ba, idan ya ta'asa a waje har bacewa yake a neme shi a rasa. Ai su Ila yaran shi ne, ni ma kuma kin san wani amini na ne ya min hanyar sanin shi. To ko da muka je akan kudirin mu, na biya su kuɗin aikin sa kan cewar dama da zarar jami'an tsaro sun zo wajen za su gudu, to shi ɗayan ya gudu, shi Ila sai ya ki guduwa. Wannan ta sa hankali na ya tashi, muka yi ta shige da fice tare da ke akan ganin barista Kamal ya tsaya mana a kotu. To bayan mun gama da Kamal kawai sai wancan tsinannen Isa ya kawo yarsa wadda Oscar ya sa yaran shi su bibiye ta. Amma da yake tana da sani akan aikin ta, haka mu bai cimma ruwa ba. Wannan ta sa na koma ga Oscar na gaya mashi, shine ya ce kar na damu na kara musu kuɗi, shi ya san yadda zai yi. To shine na bashi kaso ɗaya na daga cikin aikin. Ya biyo ni kaso biyu, shine ya ɓadda kama ya shiga kotun ya harbe Ila. Domin muddin ya bar shi asirin mu zai tono. Falmata ce ta gyara zama sannan ta ce, to yanzu kuma Oscar ya harbi kanshi fa, yaya kenan? Alhaji yaya ne ya kwashe da dariya sannan ya ce, shikenan kin ga an ƙara wa kora gayyar tsiya, dama ba ni da cikon kuɗin sa, shikenan mu ci mu babu babbaka, ni dama na ba shi wuka da nama ban ɗauka zai harbi kanshi ba, a shi a tsabibancin sa ya fi gaban zatona. Ni dama ba mu yi haka ba domin yarinyar nan ma an mata miji nan da kwana 4 aurenta, yanzu tashi za mu yi tsaye mu kawar da Isa, shi ma Asad din mu kawar da shi. Tafawa suka yi a tare kamar wasu abokan juna kafin su wuce ɗakunan su. Shi wanka ya kwanta, ita kuma Falmata a ɗakin ta wuce tana kiran yayarta a waya don ta labarta mata yanda suka karki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.